In ana buga ƙwallo, ba inda za ka yi ka ce ɗan ƙwallo ya ɓata ma rai a cikin fili, ko ba ka ba? Ko ɗan ƙwallo ya ɓata ma rai a cikin fili, sai dai coach nashi ya duba watakila baya ƙoƙari ne ya canza shi. Ba tsari ba ne. To muna da wannan tsarin da za mu ba mu magoya bayan mu inda za ka shigo stadium. Kamar da ka ce wayansu mutane suna tunanin su zo su kalla ƙwallo, amma ana cunkushewa. To akwai tsarin da muka fito da shi, ba komai ba ne za mu fito, amma dole mu ɗan dinga faɗa muku, don ku ne za ku fito kuna faɗa ma magoya bayan mu inda bayan musu da kai da ake, ko ba ka ba? Muna da kamar VIP ɗin da muke muna tunanin mu mai da shi ya zama standard, shi ma wajen samun kuɗi ne mutum. To kaga aka fito da tsare-tsare da yawa, team za ta amfana, gari za ta amfana. Kamar yanzu ake maganar Kano Pillars, me ne yake sa ba a ci gaba? Kamar yanzu wannan da ya faɗa wai kayan sawa. Kaga in kana maganar kayan sawa, Kano Pillars a da sai sun biya masu yin kaya su kawo musu. Amma tsarin da muka buɗe, ta ya zan sa ma kaya sunan ka in biya ka kuɗi? Ba zai yiwu ba. Ya kamata kai ne za ka biya mu kaya. Kaga a wannan kaɗai kai ka samu riba da mu mun samu amfana da kai. Dan in ka je ka buga jersey sayarwa za ka yi, ba za mu tambaye ka ka ba mu kuɗi ba. Tunda ka biya mu ne muka sa ma kaya. Kaga duk kayan da ka je ka buga, ka je ka sayar, kuɗin da ka samu kaga ba namu ba ne, naka ne. Sai a yau sai wancan da ya ce kaya, an ka duba an dawo season ne sabo. Kana so a maimaita kayan da aka yi amfani da shi daga baya, a ce an dawo sabon season da shi, ai ba zai yiwu ba. Ka ce ka zo sau ɗaya, ka ga wani da Juventus, ko ni ranar Monday da na fito training da kayan Najeriya na fito. Amma washe gari da aka fito, yanzu ka je ka duba social media na, me kake gani? Ka gane, ai shi yasa wani lokaci in ka zo yau ka zo gobe, dan ka samu lokacin ka samu hujjan da za ka kafa ka kama mutum da shi. Amma ba wai dan ka zo yau ba ka zo gobe sai ka ce ai gashi gashi. To kaga yanzu mun fito mun karyata ka. Na farko dai dole duk wanda zai resuming training, mu ba a Turai muke ba. In kamar Turai duk wanda zai fito akwai wannan kayan a aje. Amma tsarin da muka kawo kenan, so da kayan nan muna da su a store, wanda ko an gama season in za a dawo sabon season kowa an ba shi wannan kayayyakin da ba za su sake ganin wannan mistake ɗin ba. Ba mu kaɗai ba ne. In ka duba duk ɗan Najeriya ne, duk wanda aka dawo training sabo za ka ga wannan ɗabi'an ne wanda yana dawowa kafin a samu kaya. Dan babu wannan tsarin a ce wanda suke yin kaya kuna kawo mana kaya ne ko kuma ku ɗan biya mu ku ba mu kaya, kai kuma ka je ka buga ka sayar. Kaga wannan tsarin ne da na ce ma muna da tsari da yawa da za mu kawo. Kaga tun daga wannan ba ai an ci gaba. Tun daga wajen siyan kaya, daga wajen ba da kaya, za ka ga Pillars ma sun samu wani abu. Sai maganar tafiya a cikin jirgi, kamar da muke faɗa, kaga muka samu duk wannan sponsor ɗin, kaga kuɗin da aka ba mu, budget ɗin da aka ba mu gwamnati, kaga ba za mu iya ƙara ta ba. To a wannan kuɗin da muka samu a sponsor, shi za mu yi amfani da shi mu ƙara a cikin, in ma kwana 2 ne za a yi tafiya, kaga muna da wannan kuɗin a kasa da sai dai mu je mu ɗauka asusun mu mu ƙara a cikin wannan abubuwan da gwamnati suka ba mu. A ce ko a shiga jirgi ko kuma a tafiya. In ka duba wani lokaci, ba zan ɓoye ma ba, da a shiga jirgi ɗan ƙwallo sun fi so a tafi a mota. Dan in ka tafi wasan da za ka tafi a kwana 4, za ka tafi a kwana 2. Kuma 'yan ƙwallon nan a wannan tafiyan da ake yi shi suke ɗan samun abubuwa kafin wata ta ƙare a biya su. Yanzu wataƙila misali ka ba wa, za ka kowane kwana ɗaya kana ba ma ɗan ƙwallo 10,000. To a kwana 4 misali muke ba, an ba shi 40,000. To amma za a shiga jirgi, za a biya kuɗin jirgi watakila mutum ɗaya 150,000. In suka yi mana ragi kenan, 150,000. Kuma ka ɗauki 20,000 ka ba ma ɗan ƙwallo, don a yau aka tafi washe gari za a yi wasa, da daddare an gama a dawo. To kaga watakila zai ce ma akwai matches da muka tafi a jirgi last time, ɗan ƙwallo suka ce wallahi mu senior mu kan mun ji daɗin jirgi ne, amma ba mu so haka ba. Dan ba zan ɓoye ma wannan kuɗin da ake ba su na kwana 4, kwana 5, shi yake kai su har kafin wata ya ƙare. In ka duba ba wani babban kuɗi ba ne, amma muna da tsarin da za mu ƙara musu wannan abubuwan.
Su ɗin da suke cikin fili, in ba mu sa su sun yi amfana da abubuwan da suke samu ba, ba za mu ga ƙoƙarin su ba. To dole duk wani abin da za mu yi sai mun fara da 'yan ƙwallon na cikin fili tukuna. To ina ga ka fahimta. Wannan Allah da za mu zauna da FA da commission, maganin da za a yi wannan abubuwan tsari na magana, ko da ma magana jefe-jefe ne. Amma wannan tsarin jefe-jefen, dan Allah muna faɗa ma magoya bayan mu, ba ma son wannan, a kiyaye. Dan yanzu in ka duba, Allah yadda a zo a ce muna ƙoƙarin cin league, an cire mana 3 points, kaga mun dawo baya. Kuma kar ku manta, yanzu muna da kishiya, watakila ban san ko an tashi a wasan ba. To ka gani, yanzu komi zai zama double, dole mu dora kamar ake faɗa ko tun da mun samu kishiya yanzu a Kano, ya kamata kowa ya sani. Dan yanzu watakila in dai ba kishin Kano kake ko Kano kishin Kano Pillars ba, za ka ga akwai da za su koma ɗayan ƙungiyar. Amma in dai kana kishin Kano Pillars ne, dole to za ka siya da Kano Pillars. Ɗan jarida, bari mu gama da wannan. Abin da nake so gane, ƙwallon kafa baya mata alfarma, ko ba ka ba? Duk wanda ya zo ya nuna kanshi, in dai ka iya, yanzu wa zai faɗa min ga ɗan ƙwallo, ga wanda ya iya, ga wanda bai iya ba? Ai kaga ba zai yiwu ba, ko ba ka ba? Kamar da muka faɗa a board meeting namu na farko, ba wani management da zai sa baki a wajen ɗaukan ɗan ƙwallo, a bar coach ya yi aikin shi. Maganar alfarma ko kome, akwai alfarma, shi yasa muke da Pillars, muna da second team na Pillars, muna da third, muna da junior team, muna da under 15, muna da under 19, muna da under 13. So in ka zo ka nuna kanka a junior Pillars, ku masu kallo kuna gani, za ku ce wancan ya yi ƙoƙari, ya cancanta a dawo da shi first team. In ka je Turai, duk wannan abubuwan akwai su. Akwai player da za ka gan shi daga under 17 ko junior team. Yanzu ka duba first team, yanzu akwai yan ƙwallon under 19 ko kusan su biyar da aka upgrading nasu suka dawo first team. So in baka iya ba, ba wanda zai zo ya ce min, kamar ni yanzu zaka ce yanzu ina nan a fili, wani zai zo ya ce a'a, wancan ya iya ƙwallo, ni kuma ban sani ba. Kaga ba zai yiwu ba. Maganan wannan amma cire ta a wannan gwamnatin mun da aka shigo wannan ɓangaren. Kowa za ba mu dama in dai a Kano kake. Ina zuwan filaye da yawa, ina kallon wasa, ina buga a cikinsu. Duk wanda na gani zai iya taimaka mana. Dan ko da ma ba Kano Pillars ba, akwai second team na Pillars. Kaga mun gama training ƙarfe 10. Coaches sun siya sun yi ma sauran players ɗin training. A wajen za mu dinga kallo, in ka cancanta ka shigo first team, ka shigo. Shi yasa yanzu in ka zo za ka ga ba mu wuce mu 35 ba. Register players ɗin muna ganin za su taimaka mana. So amma magana alfarma ko wani abu babu shi a ƙwallo. In kai wa mutum alfarma yau, gobe in ya bar nan ya je wani waje, wa zai mishi? Babu. Yanzu da mun alfarma lokacin da nake Kano Pillars, da yau zan kai wannan matsayin da nake? Ba zai yiwu ba. So ƙwallo baya mata alfarma, kuma ƙwallo baya mata ƙarya. In ka iya, ka iya, in baka iya ba, baka iya ba. Ɗazu ina ga akwai wanda na manta, sai yanzu na tuna da question ɗin da ya ce maganar security komai da komai. Akwai tsarin da muka kawo. In ka duba a Turai, ai ba polisa ba ne suke shiga stadium. Ba polisa ba ne suke shiga stadium suke gadi. Ko ba ka ba? Yanzu in ka zo kallon match a nan, security da suke cikin arena ba su nan a waje inda ya kamata su je su yi aiki. To tsarin da muka kawo, a cikin magoya bayan mu za mu ɗauki ko 200 ko 300. Kaga aka ɗauke su a wata sau biyu muke buga home match. Kaga a ce akwai kuɗin da aka fitar za a dinga ba mu wayannan mutanen ko 200 ko 300. Mutane 300 gabaki ɗaya kuna cikin stadium. Kuna ko ta ina kun sa uniform ɗin da aka ba ku. Duk wanda kuka ga bai kamata ba ya yi waje.
Kaga security da muke kawowa, iyakaci ku je waje, ku je ku yi aikin. Kaga a cikin fili wanda muka ɗauka su za su yi mana wannan aikin, tunda su sun gane mutanensu, sun san maganganun da za su yi musu da za su yi shiru. Amma a wajen stadium inda muke neman security kenan, sojoji da polisawa da kowa da kowa, don ka ensuring kowa da kowa ya koma gida ko kuma ya fita lafiya. Wannan maganar sace-sace, kaga duk wannan security da ake tara a tsakiyar fili ba sa yin wani aikin da ya kamata, sai dai kaga duk inda ake wannan kaga sun yi cunkoso a wajen, ko kuma su zo su ma suna kallon ƙwallo. Kaga bai kamata ba. In kana kallon ƙwallo a Turai, duk security da aka sa sai dai yana kallon stadium, ba ruwanka da ƙwallo. Sai dai kawai in an ci ƙwallo ku tashi ku duba waye ne zai yi jefi ko kuma waye ne zai faɗi wani abu. Daga wajen ana cin ƙwallo kun ga waye ne zai yi wani abu. Da kaga in ma ya kamata a fitar da shi waje, ka ma san a ina za ka je direct. Ka gane? Security kuma sai ku je waje, ku je ku yi mana duk wannan aikin da muke so. To kaga duk wani maganan a ɗauki waya a yi ma wannan wulaƙanci, duk wannan a wannan ɓangaren za mu samu mutane masu ingancin da za su zo su ba mu wannan kuɗin da muke nema, mu samu asusun mu sun fara zuwa stadium. To kaga dole sai mun ɗauki wannan matakin, shi ne the most important thing a stadium. Dole ka kare mutuncin mutanen da za su zo su kalla. In ba ka ba, wa zai je kalla? To kaga a gate din ma ba za mu samu abin da muke nema ba. To kaga wannan tsare-tsaren muna da shi a aje, don Allah ya in aka fara za ku ga wannan tsare-tsaren. So Allah ya you are safe insha Allah.
Insha Allah.